Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da labarin Haƙurina Ya Ƙare na marubuciya Maryam bin Abdulrazak Salis, wato Ummu Mashkur, marubuciyar littafin Suhailat, ba san macito ba sai miya ta ƙare, ruɗin shaiɗan, sai kuma yanzu Haƙurina Ya Ƙare. To masu sauraro, idan ba mu manta ba mun karanta part 1, 2, 3, 4, that is page 1 to 8, page 1 to 10, sorry. So yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya, wato page 11 to 12, that is part 6. Ci gaba. Da yake shi Jafar ba irin Mujahid ba ne, haka ya tafi wajen Goggo. Bayan sun gaisa ya dube ta cikin dabara. Cikin dabara yake so ya yi magana. Mutum ne shi mai wayo, san baya son laifin matarsa ya fito a cikin magana, don haka ya ce, "Goggo, dama wajenki na zo mu yi magana." Kallonsa ta yi ta ɗan murmushi kafin ta ce, "To Jafar, ina jin ka, me ya faru?" Da sauri ya ce, "A'a, babu abin da ya faru Goggo, kuma ina fatan za ki karɓi maganar da hannu biyu." Zuwa yanzu jikin Goggo ya fara bata akan fushin da take da matarsa ne yasa ya zo, don haka ta tsuke fuska tare da cewa, "Ina jin ka." "Dama Goggo, gani nai ya kamata mu sauke muku nauyin da muka ɗaura muku. Zuwa yanzu kamata ya a ce Baba hutawa yake yi." "Me kake nufi?" Ta faɗa tana ɗan sassauta fuska. Tana ɗan sassauta fuskanta don ta ji ba abin da take tunani ne ya kawo shi ba. "Ina nufin Zahra da Hafsa su dinga yin girki tunda baku da yawa sai su dinga baku, amma bai kamata mu ci gaba da ɗora muku nauyi ba alhalin dukkanmu muna da abin yi." Duk da ta ji zafin maganar har cikin ranta, amma sai ta yi maza amma sai ta zame, da yake ta iya siyasa, sai ta ce, "To ai babu matsala, su je su yi abinsu, ni ma an hutar da ni." Sosai Jafar ya ji daɗin yadda ta nuna rashin damuwa akan abin, don haka da confidence ɗin shi ya yi wa matarsa kyakkyawan cefane. Ni kaina a ranar ina cikin wani farin ciki, ina roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan al'amari. Ni ma aka bani 200 kuɗin cefane. Wayyo daɗi, abinka da ba a saba ba. Abinka da ba saɓon ba. Ranar da ya yi Hafsar girkin ta ce yi, ni ma na yi nawa. Gwaggo ta sanya Samira ita ma ta yi musu, sai dai ranar bata sai dai ran nan nata babu daɗi. Washe gari ta kira Mujahid ta kalamance shi, wai ba za ta iya raba abinci da ɗan cikinta ba. Shi ma Jafar don ya nuna mata iyakarta ne, saboda ba ita ta haife shi ba, saboda haka ya bata kuɗin cefane mu haɗe girki da ni da ita kamar yadda ake yi a baya, sai a ware su Hafsat ɗin. Shiru shiru ban ga an bani kuɗin cefane ba, sai da ma Mujahid ya fita sannan Goggo ta kira ni ta yi min bayani kamar na kuka. Murna ta koma ciki, haka dole na haƙura don babu yadda zan yi. Aka koma 'yar gidan jiya, ni ce ke yin abincin rana da dare, yayin da ina kallon Hafsat mijinta ya kwatar mata da 'yanci. Abinci sai kalar wanda take so za ta yi, sannan ko ta kawo wa Goggo sai ta ƙi karɓa, ko ta kawo wa Goggo sai ta ƙi karɓa, ita kam ko a jikinta sai ta kai wa maƙota. Ko da yake yanzu Habib yana cin abincin ta da shi take yi. Cikin Hafsat ya fara girma, a lokacin ne kuma na san na rasa wani ɓangare na kulawar miji. Jafar idan yana gari tare suke fita da Hafsat su yi tattaki, wanda ni ban taɓa samun wannan damar ba. Mujahid yana kunyar ya fita da ni, kai kunya ma yake ji ya ɗauki ɗansa balle ya fita da mu. Amma fa gaskiya ba ni da matsala da shi wajen kulawa a ɗaki. Muna wasanni da tsalle-tsalle, kai duk abin da kuka san mata da miji na yi na kula da juna muna yin sa a ɗaki, sai dai idan mun fita tsakar gida yana nuna tamkar bai san wata Zahara ba. Saɓanin Jafar da baya iya ɓoye komai a gaban kowa, sai nunawa a gaban kowa zai nuna ƙaunar matarsa. Hakan ne yasa Goggo take ganin kamar asiri Hafsat ta yi masa. Da zafi.
Da zafi ma a waje suke kwanciyarsu, gida irin wannan da ba kai kaɗai ba. Ai kuwa wata rana suna kwance suna baccin su, ta sanya kayan bacci ta, 'yar ƙaramar riga da gajeren wando, da wuri take tashi ta koma ɗaki. Ranar sai suka makara har aka yi kiran sallar asuba. Baba yana so ya fito ya yi alwala, amma ya kasa fitowa saboda suna kwance. Ai kuwa da ya ga zai rasa sallah ya fito da ƙarfi ya ce, "Ai sai ku tashi, gari ya waye." Habawa da Hafsat ta wawuri fulo sai ɗaki. Daga ranar ba su ƙara yin kwanciyar waje ba. Kullum suna fita yin tattakinsu. Wata rana sai ga su da siyayyar haihuwa da gijib, kayan robobi da duk wani kayan da za a buƙata sun siyo abinsu. Wannan abu ba ƙaramin haushi ya ba wa Gwaggo ba, hakan ya sa ta ƙara tsanar Hafsa, ganin ko kayan lefenta Jafar su ya bawa suka siyo masa, amma shine yanzu don ta gama da shi ya sanya ta a gaba suka yi siyayyar su, tsabar fitsara kuma suka kawo mata wai ta gani. Zaman dai ya ƙi daɗi tsakanin Gwaggo da Hafsat. Ita Gwaggo so take ta dinga juya Jafar tamkar yadda take yi wa Mujahid, yayin da shi kuma yake ƙoƙarin kyautata wa matarsa. Hakan ta sa Gwaggo ta ƙara tsanarta. Ni kam 'yar kallo na koma, babu abin da ya dame ni dan an sha ni na warke, sai dai har yanzu ina yin kaffa kaffa da duk abin da zai ɓata ran Gwaggo. Ta hana mu kula Hafsat, babu wanda yake mata magana a cikin mu, ni da su Samira, sai dai ko da wasa bana yadda in sanya kaina cikin abin da suke yi mata. Ganin cikinta ya ƙara girma, gashi kuma abin da yake faruwa a gidan, Habib da mijinta ne kawai suke kula ta. Suka shirya abinsu cikin sirri, sai da suka gama shirya abinsu sannan Jafar ya sanar da Gwaggo Hafsat za ta tafi gida ta haihu, inda suka ce iyayenta ne suka nemi hakan. Jafar mutum ne mai wayo, baya son abin da zai sa a ga laifin matarsa, shi yasa ya karɓi laifin rashin faɗa musu. Da yana iyakacin ƙoƙarinsa wajen ganin bata shiga kowace irin matsala ba, musamman idan yaran gidan ne suka yi mata abu, zai ƙoƙarin yi musu faɗa. Saɓanin shi Mujahid, idan aka yi min wani abu, idan na faɗa masa babu wani mataki da zai ɗauka. Ko da yake na yi masa uzuri saboda na fahimci yana tsoron a ce ya goyi bayana, kuma ma dai gaskiya ban cika kai masa ƙorafi ba tunda na lura da hakan, don ba zan manta wani lokaci da muka fara samun matsala da Habib ya yi masa faɗa, ai kuwa shi ma sai da ya gwammaci bai yi hakan ba, don cewa Gwaggo ta wai ya goyi bayan matarsa. A lokacin kuma sai Habib ya ɗauki gaba da yayan nasa. Ai kuwa na sha abubuwa a wannan lokacin saboda cewa ta dinga yi zan raba mata kan 'ya'yanta. Shi yasa tun daga wannan lokacin Mujahid bai ƙara shiga idan an yi min wani abun ba. Sai dai abin da yake damuna shine yadda ko ya ganna a cikin damuwa baya tambaya ta matsalata, in dai ba ni na faɗa masa ba. Hafsat ta haɗa kayanta, duk abin da za ta buƙata ta yi, ta yi mana sallama. Babu shakka na yi mata murna sosai da ta bar gidan, ko ba komai za ta samu sauƙin damuwa. Ko da yake dama tana yawan faɗa min ita ta ga dama take zaune a gidan don ni ce ita ta ga dama take zaune a gidan don ni ce zaman gidan ya kama, tunda su suka haifi mijina. Na ƙara yadda da haka ne, musamman da ko sati bata yi ba Jafar ya zo da maganar ya siya musu gida, da zarar ta haihu can za su koma. Cikin raina na yi mata murna sosai, sannan nima ina fatan Allah ya kawo ranar da Mujahid zai yi nasa gidan mu tafi, zai yi nasa gidan mu tashi. A wannan lokaci kan Hafsat da iyayenta sun sha zagi duk inda Gwaggo ta je, kuma duk baƙuwar da ta yi sai ta faɗa mata wai Hafsat da iyayenta sun gama da Jafar. Haka munafukan ta za su haɗu a yi ta yin gulmar, sai dai kuma a bayan idonta ita suke zagi, don sun san ita ta yi sanadiyar faruwar komai. Bayan tafiyarta na yi ƙoƙarin yakicewa kaina wanke-wanken asuba, don ko na ji Gwaggo ta fito ta fara share-share sai na ƙi fitowa, sai gari ya ɗan fara haske. Idan ma na fito, kicin nake shiga na ɗora ɗumame. Ai kuwa idan na fito ko kallo ba za ta yi ba, za ta ci gaba da harkokinta, ni kuma na yi ta janta da hira har sai ta sake. Sai kuma me, duk inda Gwaggo ta je sai ta faɗa ita ke yin wanke-wanken gidan, ko kuma idan ta yi baƙi.
Idan ta yi baƙi don kawai a ga laifina. Sai dai mafi yawancin mutane sun fi ganin laifin Samira tunda tana kallon mahaifiyarta tana aiki amma ba ta karɓa mata. Watannin Hafsat 3 da tafiya gida ta haihu, a can aka yi suna ƙiri-ƙiri Gwaggo ta hana mu zuwa, amma ita sun je barka da ƙawayenta. Naman suna ma da aka kawo bata bari kowa ya ci ba, wai kada asirin da aka yi wa Jafar ya kama mu. Lokacin da aka yi haihuwar Jafar yana can Lagos, ya samu aka yi masa lodi kafin suna, yana gari aka yi komai kafin ya koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanan Hafsat 43 da haihuwa Allah ya yi wa Jafar rasuwa sakamakon wani ƙazamin haɗari da suka yi. Ƙaramar mota ta shiga ƙarƙashin motarsa. Ƙaramin mota ta shiga ƙarƙashin motarsa mai cike da man fetur. A take motar ta kama da wuta, su ma waɗanda suke cikin ƙaramar motar gaba ɗaya sun mutu, shi ma da shi da yaronsa suka kasa fita suka ƙone. Babu shakka mun ga tashin hankali a wannan lokacin, sai dai babu wanda na fi tausayawa irin Hafsat da kuma jaririn ta wanda zai tashi bai san mahaifinsa ba, don ta tafi yawon 40 ma aka kira ta aka faɗa mata. Da yake babu yadda za a yi a kawo gawarsa saboda yadda ta ƙone, gashi kuma a kudu ne tsakiyar garuruwan arna, dole aka ɗauki 'yan uwan masu rasuwar Mujahid da wani daga cikin 'yan uwan yaron Jafar suka tafi. Hatta motar ta yi kaca-kaca, kuma sai da ta yi kusan sati tana ci da wuta. Kuka kam an sha shi, shikenan Jafar ya tafi ya bar mu cikin wannan duniya mai ruɗani. Allah ya ƙaddara zai bar iri a duniya kuma ya ga ɗansa. Shi kam ana masa kyakkyawan zato ya yi shahada tunda wuta ce sanadiyarsa. Allah ya sa mu cika da imani, amin. Allah ya gafarta wa dukkan musulman da suka rasu, amin. Bayan an gama zaman makoki kowa ya watse, rayuwar gidan dai tana nan kamar yadda take ba canza ba. Lokacin watan azumi ya kama, kasancewar Habib baya cin girki na, sai Goggo ta ɗauke min yin girki a wannan lokaci. Su suke yi, ina zaune sai dai na taya su a ɓoye, don ko da wasa ya ga na taɓa abu ba zai ci abincin ba. Wata rana Goggo ta je kasuwa, ga azumi ta sha baƙar wahala, kuma gashi Samira da Amira duk ba sa nan, suna gidan Jamila. Goggo ta ce, don Allah Za'arawu, dan kunna min wutar nan, na gaji sosai. Miƙewa ne na shiga kicin ɗin na kunna wutar. Ina kicin ɗin sai gashi, wallahi abincin da bai ci ba kenan, ko fa itace na gyara ba zai ci abincin ba. Ita kanta Goggo a lokacin abin ya ɓata mata rai sosai, sai da yayi kusan sati baya cin abincin gida. Tsabar tsanar Habib ba a kaina kawai ta tsaya ba, ta shafi yaro na wanda zuwa yanzu har na yaye shi. Ko kaɗan Habib bai taɓa yi masa magana ba balle ya ɗauke shi a matsayin ɗan yayansa. Akwai lokacin da yaro yana rarrafe ya rarrafa ya shiga shagonsa, ni dai sai kukan ɗan nawa na ji, na fito fa da gudu, sai na gan shi a ƙofar shago yana ta kuka har da shashsheka. Ko da na duba sai na ga shatin caza da ita ya dake shi. Ranar sai da na yi wa yaron nan hawaye saboda yadda mazaunansa suka yi ruɗu-ruɗu da bulala. Amma fa gaskiya a wannan lokaci sosai Goggo ta nuna masa ɓacin ranta. Babbar matsalar da nake fuskanta shine sata. Idan na ajiye abu a ɗakina sai na ga babu, neman duniya sai in neman duniya amma na kasa ganinsa, musamman kuɗi. Dama ina sana'ar sarƙa irin ta dutsen nan waɗanda ake jerawa, a lokacin ana yayinta sosai. Da azumi babu aikin da nake yi sai wannan. Gaskiya na samu kuɗi sosai da wannan sallar, don yayin sarƙoƙin ake yi. Bayan sallah na haɗa kuɗi na cas da riba da uwar kuɗi na ajiye, ina so na samu na yi siyayya wani abun mai muhimmanci. Kawai na nemi kuɗi duka na rasa, ko ƙwandala babu, kuma ba kowa ne ya ɗauke su ba sai Samira, saboda a ranar na canza musu guri. Ganin ana zara kuma canja wajen ajiyar ke da wuya, na fito daga ɗakin banɗakin tsakar gida na shiga. Wai ina fitowa na ga Samira a ɗakin, sai ta wayance da cewa fitsari ne ya matse ta, ta Tashi ya sa ta shiga bathroom ɗina tunda na shiga nasu banɗakin. Ni dai tunda na ganta jikina ya bani, don dama ita nake zargi. Don haka ina shiga ɗaki wajen da na ajiye na duba, babu su, babu dalilin su. Wannan karan na ɗan taɓukawar da bata taɓa yin amfani ba sai makara, sai ma ta ƙara janyo wata matsala. Don kai tsaye na tunkari Samira akan ta bani kuɗi na, amma wai ƙiri-ƙiri ta mutsutsike ido ta ce ba ita ta ɗauka ba, har tana yi min hayaniya. Daga ƙarshe dai ni ta kwaɓewa don cewa aka yi na yi mata sharrin sata don ta shiga ɗakina. Gwaggo har cewa ta yi kada ta ƙara shiga ɗakin nawa tun da sharrin zan dinga yi mata. Ina ji ina gani aka dake ni aka kuma hana ni kuka. To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen part 6, wato page 11 and 12. Kada a manta da ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta YouTube mai suna Atwa TV. Idan karon ku na farko da zuwa, sai ku danna mana subscribe. Idan kuma kuna tare da mu, muna roƙon alfarman taya mu sharing da kuma yi mana comment da like. Ta ku har kullum ya muku fatan alkhairi, Armatullah Muhammad Alamin. Sannan tarkon ƙauna yana nan tafa kan hanya. Kada ku ce kun ji mu shiru, muna sane da ku. Fatan alkhairi.